Wuta da kaji ana wuta, Allah bai yi ta saboda talaka ba. In kaga talaka a wuta, to kai ne kaje kawai ka shiga. A ai Hausawa sun yi wani hadisi, amfanin zunubi. Hadisin waye? Na an karɓo shi daga Hausawa. Bahaushe ice, algafata malam, ba kira me zai shiga wai? Duk abin da za a ci a iskancin, to kai babu. To kaga mai kuɗi in ya mutu ya tafi wuta, ya ci a duniya. Yanzu kamar irin su Alhaji Attahiru Fafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, da Allah irin wa'annan in sun mutu an ƙone su a lahira, ai kaga su sun ci. Duk Afirka ba mai kuɗin su, a duniya ma shine na shida a kuɗi. Abin da ya ci a caca pool tiriliyan 60, miliyan 1000 shine biliyan, miliyan 1000, miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 so dubu shine tiriliyan. Kaga da Hausa ya zama malala gashin tankiya, tiriliyan 1 kenan ko muka malam da Hausa kenan. Wallahi abin da ya ci a caca pool tiriliyan 60. Mota isa ya ta hawa tun da uwarka ta haife ka a duniya, in ka taba ganin irin mota Fafarawa, Allah ya tsina. Wallahi da ije da mota a Rugungun bikin kamun kifi, da ifakin da motar taron kamun kifin sai koma kallon motar. Ka je da motar ka ka kulle ka tafi kallon yadda. A mota ce da kwamfuta a haɗu, wallahi kana tafiya kuna zance da motar, na rantse da girman Allah. In gudu ya gudu ta ce a rage ni. Ta nuna ma kwana, ta nuna ma rami. Wallahi daga nan Kano in za ka Abuja, in ka seta motar a kwamfuta, wanda za ka je gwasa in baya nan za ta gaya ma, in ka yi baki ta ce bayan manta mun yi baki, ko fashi da makami ake, mota za ta ɗauko hoton ɓarayen ta sa ma akan sikirin, ta ce fashi ake, sauran kilomita kaza mata da ɓarayen, da kwamfuta take yi. To kai talaka fa da za ku ɗane hayas. Nan madan nan mai rake ya ce so ka duwa wanka. Musamman kuma iyayen mu na ƙauye a ɗebo su a kanta nan da ke nan kwandon kaji nan turmi wani idan nutu sa kana Allah ya isa. A zo a firgice wanda ko a mace an ware ta talaka, billahi lazi ko a mace an ware ta talaka. To abin da yasa aka ce talaka iba Allah, tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya ce zai kore talaka. In kaga talaka a wuta, kai ka kai kanka. Yanzu ka kalle mu nan duk talaka ne. Duk mai miliyan 10 ba zai tsaya a nan ya ji wa'azi ba. Wallahi kai mai miliyan 5 ma a faɗin ransa wallahi ba zai iya tsaya a nan ba. Wallahi tallahi ba zai iya tsaya ba. Yanzu wanda ya riƙe ɗan jarin 500,000 ma, yan 500,000 mutum ya riƙe, wallahi tallahi kallon banza zai wa mai wa'azi. Kuma ni inda na gode wa Allah da yake nema da yan kuɗi na. Wallahi tallahi duk abin da ɗan kasuwa ne, ni ina da sana'a. Wa'azi sana'a ne. Duk annabawan Allah ba ci ma zaune. Duk malamin da baya sana'a ya ha'inci Annabi Muhammadu. Ai mata albarkacin makaranta, ayya. Duk wanda ya fara wanzanci a duniya Annabi Shisu, wanda ya fara fawa a duniya Annabi Hudu, fatauci sana'a ce ta manzon Allah, finta Annabi Nuhu, kira Annabi Dauda, baban Annabi Sulemana, awo Annabi Yusufa, kiwo Annabi Musa. Duk annabawan Allah ba ci mazauni. Sayyidina Abubakar Sadiku sahabi ne na Annabi Muhammadu. Saboda imaninsa, da za a ɗauki imaninsa a ɗora a kan sikeli, a ɗauki imanin mutanen duk duniya a ɗora a kan sikelin, imanin Sayyidina Abubakar Sadiku sai ya rinjayi imanin mutanen duk duniya. Amma tallar dabino yake. Dabino. Bai tsaya ci ma zaune ba, bai tsaya rubutun sha ba, ala gafata mala, bai tsaya wani tsubbu tsubbu ba. Duk sana'a suke. Duk annabawan Allah, wata ran ma ya labto dabinon za shi kasuwa, sai ya game da wani Bayahudu, ya ce, "Abubakar, ina za ka?" Ya ce, "Wallahi za mu tafi tallar dabino." Ya ce, "To ka je ƙasa kaza, duk duniya ba inda ake cinikin dabino ya mama irin ƙasa." Ashe magunta yi masa. Ashe duk duniya ba inda dabino yawa, duk ƙasar dabino ce. Sayyidina Abubakar Sadiku da ya ji haka, da raƙuma shida ne sai ya daɗo tara. Alhamdulillah, 15. Wallahi da ikora saboda tsabar dariya, ba Yahuda sai da ita tsira.
Sayyidina Abubakar Sadiku ikwana ina tafiya, iwuni ina tafiya, Allah sarki, yana zuwa gare ga ko ina bishiyar dabino duk gashi nan a kwata. Wai ƙarfin hali in ji Hausawa, barawo da me? Da sallama. Sai ya shiga gari, jama'a sai dabino, a sai dabino jama'a. Wani makaho ya tunzure da dariya ya ce, aba wala, eh ka ce dabinon buɗe ido. Sayyidina Abubakar Sadiku ya ce, a na buɗe idon ne, ka ce bismillah, ka ce dabinon idon ka zai buɗe. Ya ce yanzu in na ce bismillah na ci dabinon na, ido na zai buɗe? Ya ce da izinin mai hasken rana. Wallahi da makahon ya ce bismillah yana cin dabina tarwai idonsa ya buɗe. Makahon ya haka ya ce, a ni ne kuwa? Yi rawa kan ajima makahon ya shiga gari, jama'a ko zo ga dabinan buɗe ido, kowa ya san ni makaho ne. Kan ajima an sai duk annabawan Allah ba ci ma zaune. Ita kwa lahira duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna, aiki ne, sallah dan Allah, azumi dan Allah, ka bi uwa, ka bi uba, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ba garaya, ba goge, ba MP3, ba dindufa, ba daman girke, ba jauje, ba ka kallon bal, ba ka da talabijin, ba ka da bidiyo, to ka tsira a lahira. Duk yaro na gaba isa gwanna saboda darajar Annabi Muhammadu na ɓaro ta. Yaro ɗan tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya mata ina kallon talabijin ko ya mata ina kallon bidiyo, amma malamai sun mai da bidiyo da talabijin kamar ganga. Ka san ita ganga an ka siyo ta baka da alhaki, sai ka kiɗa ta zama ganga. Ehe, yanzu da za ka je ka siyo ganga, in ta kai girman abin wayan nan baka da alhaki, to ai baka kiɗa ba, sai ka kiɗa ta zama ganga. Yanzu mutum da na'am mala ya gida ya aika, na gode mala, alhamdulillah. Yanzu mutumin da ya je ya siyo talabijin da bidiyo ya ajiye a falansa, sai ya je ya siyo kaset ɗin Malam Jafar na wa'azi, ko kuma ya siyo kaset ɗin Malam Pakistan na wa'azi, ko ya siyo kaset ɗin Malam Nasiru Kabara, ko ya siyo kaset ɗin Kasuwini, ko ya siyo wa'azin Bello Mai Tama, ko ya siyo lacca ta Malam Ibrahim Alzazzagi, ai kaga yayi. Saboda shi wa'azi ba ruwanka da aƙida, ko kare ka ji ina wa'azi tsaya ka ji wa'azi. Ha ni ɗan kaza ne yake wa'azi ni ko kare ne kaga ya tara jama'a ina wa'azi, ba ruwanka da aƙidarsa, tsaya ka ji wa'azin, zai ma amfani. Yanzu mutumin da ya siyo kaset ɗin talab, ya siyo kaset ɗin wa'azi ina bi, ka ce da shi kafiri? Amma yanzu mutum ne sai ya siyo talabijin da bidiyo, sai kuma ya je ya siyo kaset ɗin wasan kwaikwayo. La ilaha illallah, wata dankareriya dankareriya nan ɗin nan wani haka nunin nan a tsaye-tsaye balagaggiya, ta sa riga iya nan ta tsame, ana ganin shatin dress ɗin, ta tsame rigar ana ganin kaunan nonon. Inna lillahi. Yanzu da kaga ko yaron ya aka aika ta tafi makaranta ko ta tafi ɗiban ruwa a famfo, za ka ga tana tafiya tana yaban Annabi. Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarkinsa mai kaddara. Da za ya cika sai da ya yi jawabi, yana ta su'ali ga mai ɗaukakawa. A can Aisha ta ji ya bar kalami, ta dafa shi sannu tana girgizawa. Tana ci da shi sayyadi kada ka ƙyale, ka dube ni ya shugaban annabawa. Ba da daɗi ba? To kaga duk sun manta, sai dai kaga yaro ina ki amsa na kira na, ya ki abar yabo na, kadda ki ce na yi katsalandan ta. Jalla! Wani zai malamin nan mugun ɗan iska ne, gyaran garaya nake. Wallahi, Allah gafata mala. To ashe kaga ita talabijin da bidiyo ba haramun ba ne. Yanzu mutumin da ya siyo ganga, ka ce da shi kafiri? Sai ya kiɗa ta zama ganga. Yanzu da za ka je ka siyo ganga ka sako ta a buhu, ka ɗaure ta a buhu, ba ta ce girin girin ba, ba ta komai ba. Ka taho da ita a hankali, ko ka ajiye ta a gidanka, ai baka da alhaki. Amma ko kadangare ne ya marmaso ƙasa, ganga ta ce kwan, to ka zama tsinanne.
Duk yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. To shi yasa aka ce talaka ibal, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu. In ka ga mutum ya sai tirela, alallaka, faɗin baya, budal yan foma bo jirgar mago na kiza bi agwagi flat obciya big tara gob continuous discussion, final discussion, foma jin rafo murado NNC barama ilimin tarata kanta fodu marsandi fejo anaconda siyana odyssey sharon. Yi ƙoƙari ka haddace Qur'ani. Amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta, to ka taho a gyara, ka tafi a alakuru. Yanzu ka kalle mu duk a firgice. Yanzu wallahi nan wani da kafan kiyama a hannunsa yake, busa zai da mutu. A ya tashi ba mutala shida, ga kafan kiyama a hannunsa. Wani ya wuce da narke ki element ta miliyan 9. Yan bai busa duk an mutuwa kasko ba shegi. Abinda za ga mutum yana ko sama da ƙasa za ta haɗi, kaga ba shi da komai a tsakiya kenan. Wallahi duk wanda ka je na ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi ba shi da komai a tsakiya. To talaka, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin, saboda yau in baka da komai, kai ba komai ba ne, komai aka yi ma ba komai. In baka da kuɗi, duk girman ka a gida, shawara in an yi da kai Allah ya tsina, kanin ka ma sai ya aike ka. Ko ai bakin yarka baka sani ba. In ka zo kana ta faɗa a ce ku zuba mai tuwo. A to uwarka za ka yi an gaya ma. Da ka koyi ta za ka yi Allah ba da zaman lafiya talauci. To talaka ibu Allah. Musamman talakan arewa wanda ba mu da wani communication. Tun muna yara ake kankana, ai daddawa, mun ki mu mai da abin zamani. Duniya na daɗe da shi gaba. Yanzu ka duba India, ala gafata mala, me India suke da shi da? Wallahi tallahi duk duniya a da ba inda ya kai India talauci. Kuma duk wanda ya kalli Kwaila, ya kalli Bujefat, ya kalli Gumra, ya kalli Bai na Suno Shakti, zai ga duk ƙasar Indiya ake nunowa. Ala gafata malam, za ka ga ƙasar ƙauye ne a firgice. Iya fim ɗin suka riƙe, producer, director, artist, cameraman, wallfire, suka inganta masana'ar fim. Da kuɗin fim suka haƙo rijiyar mai ɗaya. Yau Indiya tana da rijiyar mai guda 73, kuma suna da jirgin sama guda 34 nasu na kansu. Duk Najeriya ba mu da jirgi a Najeriya Airways. Yanzu ka duba Ethiopia, ƙasar Habasha. Menene arzikin Ethiopia? Mata karuwai. Allah ya azurta su da mata, sai su tura matan karuwanci Ingila, America, China, su je su yi karuwanci. Kuɗin da suka samo sai su kawo gwamnati. Da kuɗin karuwanci suka haƙo mai, da kuɗin karuwanci suka yi tituna, da kuɗin karuwanci suka gyara environment. Yau Ethiopia, ƙasar Habasha, da suka yi arziki sun watsar da karuwanci, suna da jirgin sama nasa na kansu guda 13, kuma suna da kamfanin gyaran jirgi nasa na kansu. Yanzu shekara 3 da ta wuce, saboda tsabar mutuwar zuciya irin ta Najeriya, Ethiopia ne suka ba mu adon jirgi, yi mana jirgin alhazai saboda tsabar mutuwar zuciya. Sudan ganyen shayi ne ya riƙe su. Wallahi iya arzikin ganyen shayi shi ya riƙe Sudan. Nan nan algafata mala, idan ka je Kenya, hauren giwa da duwatsu wanda ake gilar da su shi riƙe ƙasa. Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur. A arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu. Arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41. Arzikin waken suya mu ne na shida. A arzikin vitamin C na Ingila, tsamiyar biri shi, duk duniya Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin goro mu ne na huɗu. A arzikin sojan sama mu ne na shida. Arzikin sojan ƙasa mu ne na ɗaya. A arzikin 'yan sanda da CID da intelligence, duk duniya ba inda ya kai Najeriya arzikin 'yan sanda masu bincike. Amma ka duba ƙasa yanzu, ka kalle duk a birgice. Ka ga mutum shi kadai ina tafiya ije kamar kiransa ake saboda talauci. Leda in ya gani a ƙwallo sai ya zuzungura leda, ya tabbata ba komai sannan i gaba. Su 'yan bokon mu ba burinsa ƙasa ta ci gaba ba, burinsa kawai su yi digiri, su yi kansila, su yi dan majalisa, su yi sanata don a saci kuɗi. Amma duk jami'a ba wanda zai ƙirƙiri communication. Yanzu ka ɗauki kankana ka kai jami'a, duk girman jami'a ba wanda zai communication ta koma ta gwangwani. Daddawan nan ka ɗauka ka kai jami'a, ka ce to tun muna yara ake daddawa, ya za mu yi communication?
Yanda za mu inganta ta, mu sa ta a packet, mu rubuta mata expiring date, mu kai kasuwa, ya za a yi mata? Burinsa kawai su yi mulki don a saci kuɗi da yawa. Tun muna yara ake kai dankali kasuwar Darki. Ka gama noman dankali, ka sai buhu, ka biya kuɗin ɗuri, ka fito, ka biya kuɗin fitowa da shi bakin titi. In an kawo kasuwar Darki, duk girman buhun dankali baya wace 1,100, 1,200, 1,300. Ba mu da communication yanda za mu nake dankalin, mu zuba mai chemical, mu sa shi a packet, mu rubuta mai expiring date, mu kai shi kasuwanni na duniya ma. Bature ma dan ubansa ya ɗaga dankali a rubuta Made in Kano Darki, wajen local government, Garko local government, ya zuba dankalin a ruwan zafi ya daskare, ya dinga ɗan gutsara kamar yadda muke sayan kwastan. Ba ma komai, zuciya ta mutu. Mutanenmu na kuma komai sai kaka, sabon keke ne he kaka, san 100,000 za a sayar a ƙauye, sai an tafi kasuwa mutum huɗu. Da dangin uwa da na uba an bi 100,000. Allah ya raba mu da fatara. Yiwuwa ya sa za a kai mutum huɗu an bi 100,000. Shanun ma sai dai a loda ƙosassu a je Legas a cinye nama, a dawo da kitsen arewa saboda sarkin mayu a nan yake. Malaman da ya kamata su faɗi gaskiya kuma duk sun koma ƙarƙashin gwamnati. Duk wanda aka ba kuɗi sai yi shiru. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa. Malamai za su dinga gargaɗi, ala gafata mala, ga masu mulki da sun ji tsoron Allah. A inganta mu, yanzu ka kalle mu. Yaro tun ƙarfe 10 na safe zai taho tallafiya wuta, ba zai koma ba sai ƙarfe 10 na dare. Ina maganin ilimin sa? Ƴaƴan mu sai sun fi mai iskanci. A to ai nan duk samarin nan ɗaiɗai ne wanda bai makaranta allo ba, kuma ya yi ilimin boko. Yanzu ne kaga sai da ilimin boko na yi zurfi na ilimin Qur'ani, amma duk yaran nan yanzu ina maganin ilimi? Yanzu duk yaran nan ma da ake korowa daga ƙauye su zo makarantar allo, wani sai ya shekara 2 ba zai iya kai sabbu ba, duk ƙwaƙwalwa kifi ce da su. To talaka ibi Allah, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ka yi zikiri. Amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta, to ka faɗo daga sabis, ka faɗa rijiya. Ita ku abin da isa aka ce alkiyama ta kusa, kun ga alamanta. Ma warware? A warware? Duk yaro isu gunna saboda darajar Annabi Muhammadu. Abin da isa aka ce alkiyama ta kusa, duk duniya akwai kamar Annabi Muhammadu? Ya? To a duk wanda yake gunnan ya shafa wa kansa ruwa ya masa aski, wallahi alkiyama ta kusa. Duk abin da Annabi ya faɗa na ƙarshen alkiyama, na alamomin alkiyama ya zo. Duk duniya ba izin tsoron Allah irin malamai. Amma yau malamai sun ki faɗa gaskiya. Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Abin da ya cuci malamanmu kwaɗayi. Ku ci rawani ku tafi gidan mai kuɗi. A yi Alhaji, duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna. To da a gina wani masallacin gara a gina masu sallah. Kai, ka sai buhun masara 1000 ka raba a dakata, ya fi ka gina masallaci guda shida. Duk mai tambaya ya shigo. Ku gina masallaci guda uku anguwa duk baya cika. Wallahi gara a gina masallaci ɗaya a sai da filin gun, a sai dawa a gina masu sallah tukun. Ko ta kai Allahu Akbar sai ka tuna giteri, to an samu matsala a sallah. Ehe, ni ne na ta da sallah, Allahu Akbar, sai ka tuna giteri, za ka iya sallar? A tsayen za ka ce assalamu alaikum, ka ci giteren ka yi git, sannan ka ɗora sallah daga hammadi na haka karatun yake, wanda ma bai yadda ba ubansa. Dan wani ya ce ba mu gani a sawi ba, to wanda ma bai yadda ba ubansa. Ko ka ga malamai a gidan mai kuɗi, ai ranka ya daɗe, ita aljanna ana siyanta da kuɗi. Karuna mugun tayye ba a sayar mai ba. Ko ka ga malamai sun kima rawani, kowa da leda aljihu wajen addu'a uku saboda zuba waina. Su je su kane kane a tsakiya, kul huwallahu kafa uku, kan ai ɗaya, Fatiha da alamashara, kan ka haɗi yawu an ce alamashara bakwai, shi bai ba ku ba ku ba, duk an tashi ba ai addu'a ba. Can wani sai ka ji ya ce bismillah 19, to me ya ci ɗaya? Menene ya ci ɗaya?
To kun ga alaman alkiyama, duk yaro isa wannan saboda darajar Annabi Muhammadu. Yaro tafi talla, malam dan rage tsawo saboda Annabi, ka faka damu. Annabi ya ce la taquma sa'a, la taquma sa'a, ma'ana alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga haram, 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 haram tana gudu ana binta. Malam da Allah ba a kusa lokacin ba. Ɗaya yanzu da za a yi fakin da tirela kuɗi nan, tirela ta kuɗi dankan yan dubu dubu, a yi fakin a dinga haram haram, wallahi kan la'asar ta ƙare. Wallahi duk wawashe ta zami wallahi. A ni dan wani na kirki ne, kai dai ba ka ga mutum ba. Ni ma hakan take yi. Duk duniya ba wanda baya sabo sai annabawa. Ko malami ne kaji ya ce ai ni ba na sabo, ce ne kai ɗaya. Sa aka duk wanda ya ga mace ya rantsa ido ya ta kuka. Geman ka daga nan ko ya kai rimin kebi, ka ga mace ka rantsa ido, to sai tuba. In ka ga mace ta wuce batakar batakar, ka dan leka haka an yafe ma ɗaya kai. In ka daɗa ne ka saba Allah. Shi yasa wani in ya ga mace sai ya kura mata ido sai ta yi lungu, wai da a ɗaya. Komai ya an yi wayo, Allah ya kiyaye. To Annabi ya ce za ka ga haram haram tana gudu ana banta. Sannan Annabi ya ce idan alkiyama ta gabato abin ya ƙure, in alkiyama ta yi dab, za ka ga nasara ya ci mu da yaƙi. Adda zai ɗauko, gariyo zai ɗauko, a hankali a hankali duk sai ya raba mu da Annabi Muhammadu, sai ya cuza sa mana ƙaunarsa. Yanzu da Allah dan Annabi Muhammadu, ko a harkar bal ai ka ga nasara ya yi galaba. Ko kuma malam, tunda yanzu saboda tsabar ta shiga zuciyar matasa, wallahi baka isa ka je wata unguwar kai magana akan bal ba, ko wa'azi kake sai a dake ka. Yaro ne fa je wa'azi, wallahi yi bayani akan bal, aka yaga mai riga, aka yi mai tsirara, sifikarsa aka faffasa saboda ya yi bayani akan bal. Wallahi suka yi mai wulakanci saboda ya yi bayani akan bal. Wallahi tallahi yanzu ka kafa rumfa a kana ba da qawaidi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, askari, badari, sarmakandi, Ibn Majah, Qur'ani izu 60, aya 6,000 da maitan da 14, bismillah 114, wakafi 8,008, nusu 120, kaulasa miliyan 1 da ƙwaya 9, ba miliyan 1 da ƙwaya 6, summa dubu hata dubu, summa ni 480, bakaƙen Qur'ani 8,008,888. Ka dinga ba jama'a. Wani kuma i buɗe gidan kallo a daidai nan. To ka leƙa ka gani da rumfar da ake ba da ƙawa'idi da gidan kallon bal, ina ifi cika? Ai ka ga nasara ya ci mu da yayi. Ƴaƴan musulmi duk sun daina shigan mu ta kakanninmu. In ka ga arne da turi kwata, kai masa murna. Idan ka ga arne ya sa t-shirt, kai masa murna. Idan ka ga arniya tana yawo daga ita sai dress a nan arewa, daga ita sai dress tana yawo nonuwanta a waje, to kai mata murna, ai ta ci gaba. Arne da tiri kwata ya samu.